اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa ɗaliban ilimi masu daraja, Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwar waɗanda suka shirya wannan zama, Allah ya saka musu da alkhairi. Babu shakka shi ilimi komi ana kowane lokaci aka ba ilimi, kowace dukiya aka ciyar a cikin ilimi, ko me aka yi don a samu ilimi, to nasara ce, ci gaba ne. Haka ilimi baka da abin da ya fi shi daraja. Ina nasiha gare mu mu ƙara zage damtse, mu zama ɗaliban ilimi, mu zama ɗaliban ilimi na gaskiya, waɗanda suka ba da lokacinsu, suka yadda su jajirce wajen neman ilimi, babu shakka za su ci nasara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa inna ta'lim al-ilmi min muhimmatir rusul. Babban aikin manzanni shine karantar da ilimi. Ta'limal ilmi, an ce muhimma, aiki da mutum ya tsayu da shi. To manzanni sun tsayu da aikin ilmantarwa. Qala ta'ala an Ibrahim alayhi salam: rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Wa ja'ala Allahu rusula qudwatan li ghayrihim. An ce qudwa shine abun koyi. Tunda aiki ne na manzanni yaɗa ilimi, su kuma manzanni su ne abun koyi gare ni gare ka. Allah ya ce ula'ikan lazina hadallah wa bi hudahu muqtadi. Wayancan manzannin su ne shiryayyun Allah, to kai ƙoƙari kai koyi da su. Kai da ka gaji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aiki ne jawur akan ka, ka ilmantar, ka karanta, don cikin manyan aikin manzanni su ne su karanta. Wa amarana bi ta'assi. At-ta'assi shine al-iktida, uswa. Kad kana kun fi rasulillahi uswa. Annabi ya Allah ya umarce mu mu yi koyi da annabin mu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Qala Ibn Kathir rahimahullah: hadhihi al-aya al-karima aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillah. Wannan ayar, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, to Ibn Kathir ya ce wani tushe ne da yake nuna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zantukan manzon Allah, ayyukansa da rayuwarsa gaba ɗaya. Da haka dukkan abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tsayu da shi, to kai koyi da shi. Wannan aya jigo ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce za ku yi, akwai abin koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana salaf yaqrinuna ta'allum al-adabi bil ilmi. Abinda ke yaqrinuna shine suna gwama, suna hada. Magabata managarta sun zan suna gwama koyan ladabi da kuma neman ilimi. Shi yasa Muhammad bin Sirin, Allah ya masa rahama, yake cewa kanu yata'allamuna al-hadiya kama yata'allamuna al-ilma. Kaman yanda suke koyan ilimi su magabata, suna kuma koyan al'ada, alhadiya, shirya. Yaya za a yi su zauna ɗa da alaƙa shi da mahaifansa, aboki da aboki, makwabci da makwabci. To shi ma wannan koyan shi ake. Magabata, yanzu Muhammad bin Sirina, yanda suke jajirce wajen neman ilimi, haka suke jajirce wajen koyan mu'amala. Da haka ana buƙatar ɗalibin ilimi ya zan ya jajirce wajen neman ilimi. Idan ka sanya lokacinka, ka ba da lokacinka gaba ɗaya wajen neman ilimi, kai ne koyan Ƙur'ani ka inganta haddashi, kai ne ƙoƙarin koyan nahawu, kai ne ƙoƙarin koyan hadisi can, kai ne can, rayuwarka gaba ɗaya ta ƙare wajen littattafai, tare da su kake kwana, tare da su kake tashi, wallahi ka ci nasara, ɗan uwa mai daraja.
Ba a wasa a wajen harkar neman ilimi. Shi kuma ilimi shine mafi kima. Ilimi ne Allah maɗaukakin sarki zai sanya in ka same shi sai ya zan wato ka samu wata irin girmamawa da ba ranar da za ta ƙare. An fahimta ko? Wa talibul ilmi aula min ghairihi bi ta'assibin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda yafi cancanta ya koyi da manzon Allah irin wanda yake ɗalibin ilimi. Fattahalli, abinda ke tahalli shine yin kwalliya. Ma'ana at-tahalli bi akhlaqihi, kai kwalliya da ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam wa shama'ilihi, da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ad'a li qabuli da'awatihi inna nas. Wannan zai fi dace, zai fi saurin sanya jama'a su karɓi da'awar shi ɗalibin ilimi. Fa ta'athiruhu alal akharina bi adabihi wa samtihi, wato tasirin da ɗalibin ilimi zai yi ga sauran jama'a ta hanyar ladabinsa da kuma ɗabi'unsa da ibadarsa da fada'il nasa, shaɗurun, wannan rabi ne, shaɗuru ma yan tafi'un nasu bihi, wannan shine rabin abin da mutane za su amfana da shi. Ma'ana ɗalibin ilimi, idan aka samu malami mai karantarwa ko ɗalibin ilimi, duka muna sunan mu ɗaliban ilimi. To idan har ya kasance misali abin da kake faɗa daban, abin da kake karantawa daban, rayuwarka kuma daban, to an samu matsala ko shakka babu. To amma ya kasance kana kwaikwayo, kana ƙoƙarin kamanta koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan zai taimake ka wajen me? Wajen amfanuwar jama'a. Wali ahammiyati tazkir ɗalibin ilmi bi hilyatil ilmi, saboda muhimmancin a tunatar da ɗalibin ilimi da kwalliya, ado da ke cikin ilimi, wa zinatihi. Jama'atu adaban la gina lahu anha fi hadha alkitabi. Malan ya ce na tattara wasu ladubda da la gina lahu anha fi hadha alkitabi, baya da wadatuwa, baka wadatu ba, kai mabukaci ne zuwa ga wa'annan ladubba. Malam ya kira wannan littafi Adabu Ɗalibin Ilmi. As'alullah an yanfa'a bihi wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wanda ya rubuta wannan littafi shine Dr. Abdul Muhsin Muhammad Al-Qasim, ɗaya daga cikin limamai na masallacin Madina, masallacin wato birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace faraktu minhu yawma Eid al-Adha, na kammala rubuta wannan littafi ranar babbar sallah, ama 1442, shekara ta 1442, shekara nawa kenan? Shekara 3 da kammala littafin. Khutatul kitab, ga tsarin yanda ya rubuta littafin nan. Ya raba littafin zuwa fasali biyu ne. Qasamtul kitaba ila faslaini wa tahta kulli faslin mubahis, kowane kuma fasali na kawo mubahis kama haka. Al-fasl al-awwal muka sanya mashi suna Ahammiyatul Ilmi wa Fadluhu, mahimmancin ilimi da falalar ilimi. Na tattauna abubuwa guda biyu: na farko mahimmancin ilimin, na biyu kuma falalar ilimin. Faslul sani kuma Adabu ɗalibin ilmi wa fihi tis'atu mabahis, shi kuma na tattauna abubuwa guda tara. Na ɗaya, al-ikhlasu, yi don Allah. Al-khawfu min ar-riya, mutum yana ɗalibin ilimi, yana neman ilimi, kana ƙoƙarin haddace Qur'ani, kana ƙoƙarin koyon qira'at, kana ƙoƙarin, amma kana tsoron kada riya ta shigo cikin aikinka. Ittiba'un nabi sallallahu alaihi wasallama, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mabahasi na biyu shi kuma mun yi magana addu'a, muhimmancin addu'a ga ɗalibin ilimi don tana taimakawa wajen ilimi ya samu, tana taimakawa wajen al'amura su gyaru. Nawafilul ibadati, ɗalibin ilimi ya kasance yana aikata nafilfili. Kada a same ka ba ruwanka da nafilfili, kana yin nawafil kuma kana neman ilimi. Sannan qiyamul laili, zikrullah, tauba, idan an samu wani laifi, kuskure, ka tuba, istighfari. Mabahasi na uku mun yi bayanin birrul walidaini. Ba daidai ba ne a samu ɗalibin ilimi amma tsakanin shi da iyayen shi ba abun nan, ba da'a, ba biyayya. Silatul rahimi, sada zumunta. Sai qada'u hajatin nasi, in kaga wani yana da buƙata, kana da yanda zaka yi ka shiga har abun nan. Mabahasi na huɗu, husnul khulqi, kyakkyawar ɗabi'a. Sidiku, gaskiya. Salamatu sadar, ya zan Ƙirjinka ya kuɓuta daga hasada da ƙyashi da jin haushin jama'a. Salamatu sadr kenan. Ƙirjinka ya kuɓuta daga cututtuka waɗanda suke zama ko wanda za su iya zama barazana gare shi. Sai mabahasi na biyar, alhirsu alal waqti, wato ka kwaɗaitu wajen abin da ya shafi lokacinka. Ka kwaɗaitu wajen abin da ya shafi lokacinka. Koya karatu yake wahalar da kai, in ka bashi lokaci zai yi maka sauƙi insha Allah. Kana shan wahala baka cika fahimta ba da sauri, to ba shi lokaci sosai. In ka bashi lokaci sosai, in Allah so zaka warware matsalar, za ta warware. In ka haddace kana mantawa, yi ita yi, kai ta yi, kai ta yi, za a waye gari ka haddace baka manta ba. To ka kula da lokacinka. Don haka ɗalibin ilimi ba aikinsa ba ne ba ya zauna majalisa can ana fira ana tattauna, ko ya je can ya samu wurin da babu wani fa'ida. A ka dinga samun lokaci ka ware, ɗan lokaci ne takaitacce, in ka ba da shi to nan gaba sai ka ji daɗi. Hirsu alal waqti. Da haka waya, da haka kalle-kalle, ‘yan uwa mata da suke gida su ba da lokacinsu ga abin da ya shafi ilimin, ƙoƙarin samun ilimin, ba wai a tsaya ana kallace-kallace ko wasu abubuwa wanda kawai jiki zai ji daɗi yanzu. Asabaru fi ɗalibin ilmi, sai an yi haƙuri wajen neman ilimi. As-suhbatu saliha, sai an samu mai abokai na gari. Duk wanda bai damu da ilimi ba, ba abokinka ba ne ba. Bil ilmi, kai aiki da ilimin. Sannan alqudwatul hasana, abun koyi kyakkyawa. Sannan ta'alimun nasil ilma, a koyar da jama'a, a ba su ilimi. Sannan al'intifa bil wasa'il hadisa, kafafen sadarwa na zamani ka amfana da su, kamar abin da ya shafi wannan wayoyin namu. Maimakon ka WhatsApp ɗinka da Facebook ɗinka ka ɓata lokacinka, to akwai abubuwan da za ka buɗa ka amfana, to shi ya kamata sama da ka tsaya kana ta abin nan. Alwasa'il hadisa, wato abin nan, wato kafafe ko hanyoyi wanda zamani ya kawo. Alhadharu min alfitan, wato tsawatarwa daga fitintunu. Akwai fitintunu na shahawat, akwai shubuhat. Akwai fitinar shubuhat, akwai fitinar shahawat. To duka wa'annan fitinar shahawat, ɗalibin ilimi ya kaurace wa kansa daga wannan fitinar ta sha'awa. Sha'awa ta zina, sha'awa ta sha'awa, wato wasu sha'awa da za ta taɓa wato addininsa. Akwai fitintunu na shubuhohi da za a kawo wanda za su saba Qur'ani da hadisi, shi ma kada ka fitinu. Ka fito kana kafirta jama'a, ka fito kana ganin cewa ai gaba ɗaya jama'a ma ba daidai suke ba saboda ka karanta wani hadisi da baka gama fahimta shi ba. Ko ka zo ka ce ai gaba ɗaya ba a ma kaza, ba a kaza, ka zama fitina cikin al'umma kamar yadda wasu suka zama fitina cikin al'umma. Kaga ɗaliban ilimi ne amma sai suka faɗa cikin fitinar shubuhat. Suka zo suka kalli duk kowa ma kafiri ne, suka ce ma wajibi ne a yaƙi mutane. To duk ire-iren wa'annan, ko kuma kayi karatu, kayi karatu, ƙarshe ma ka fahimci kai Qur'anin nan kaɗai za a dogara da shi, ko ka fahimci cewa hadisan nan ma duk ƙarya ne, kai kuma baka fahimci ma karatun ba. To al-bu'du anil ma'asi. To al-fasl al-awwal, ahammiyatul ilmi, fadlul ilmi, muhimmancin ilimi da falalarsa. Ahammiyatul ilmi. Uniyal islam, idan aka ce uniya, shi musulunci ya damu, musulunci ya ba da muhimmanci. Idan ka kawo lafazin uniya haka ake kawo shi bisigatul mabni lil majhuli. Uniya al-islam ay ihtamma al-islam. Uniya al-islam bi ma'ana ihtamma al-islam. Musulunci ya damu, ya himmatu bil ilmi, da abin da ya shafi neman ilimi. Ablaga inayatin wa atammiha, wato mafi kaiwa matuƙa na kulawa. Musulunci ya kula da abin da ya shafi ilimi ba ko kaɗan ba. Da'awatan ilaihi, kira zuwa ga ilimi, targiban fihi, kwaɗaitarwa zuwa ga neman ilimi, ta'aziman liqadarihi, girmama matsayi na ilimi, tanwihan bi ahlihi, daga darajar masu ilimi, tanwihan bi ahlihi, daga darajar masu ilimi, bayanan li'adabihi, bayanan ladubban ilimi, Fa huwa ahammul muhimmati, shi ilimi shine mafi muhimmancin abubuwa masu muhimmanci. Wa min dalail ahammiyatihi ma yali, da dalilan da suke nuna muhimmancin ilimi ga su kamar haka. Awwalu ayatin unzilat ala hadhihi al-umma, aya ta farko da aka sauka wa al'umman nan, fil hass ala al-ilmi, tana bayani ne akan wato zaburawa. Al-hass shine zaburawa wajen neman ilimi. Ita ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Hidayatul khalqi wa sa'adatuhum bil ilmi wa hajatuhum ilayhi ashaddu min hajatihim ila al ma'kali wal mashrabi. Hidayatul khalqi, shiriyar halitta, wa sa'adatuhum, da kuma cin nasarar su duniya da lahira, bil ilmi, tana ɗamfara da ilimi. Sun yi ilimi su shiryu, suna cikin jahilci su ɓaci. Sun samu ilimi su samu sa'ada fi duniya wal akhirah. Ba su samu ilimi ba su samu shakawa, Allah ya tsare mu. Da haka hidayatul ilmi maqarunatun bil ilmi wa sa'adatuhum maqarunatun bil ilmi. Hajatuhum ilayhi, buƙatar da kake da ita ta ilimi, ashaddu min hajatihim ila al ma'akali wal mashrabi. Kaga yanda kake ci kake sha kake da buƙatuwa zuwa ga ci ga sha, to ilimi ya fi dan adam, ya jikin dan adam musulmi ya fi buƙatar ilimi sama da yanda yake buƙatar abinci da abin sha. Shi yasa Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, yake cewa annasu ila ilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharabi. Mutane sun fi buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da buƙatuwarsu zuwa ga abinci da abin sha. Li'anna ar-rajula yahtaju ila at-ta'ami wash-sharabi fil yawmi marra aw marratayn. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce saboda ɗan adam yana buƙatar ya ci ko ya sha a yini sau ɗaya ko sau biyu. Sau ɗaya ko sau biyu. Mai ci sau ɗaya da sau biyu mu kuma yanzu yana cikin wahala ko? Eh? Wato in kana karanta magabata shirya su wajen abin da ya shafi cin abinci, sai ya ga mu yanzu nan cin abincin namu yayi yawa. Akwai wanda sai ya ci sau uku, sai dai in bai samu ba. Wani sai ya ci sau huɗu ma. Ya? Haka ne? Sai dai in bai samu ba. To shi kuwa jiki duk lokacin da ka yawaita ba shi cin abinci, ai ina. Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce ɗan adam yana buƙatar ya ci sau ɗaya a yini ko sau biyu. Sau ɗaya ko sau biyu. Amma wa hajatu ilal ilmi bi adadi anfasi, amma buƙatuwar da yake da ita ta ilimi, to gwargwadon numfashinsa gaba ɗaya. Ya yi atishawa akwai ilimi, yana cikin tafiya akwai maganar ilimi, yana cikin kaza, yana cikin kaza, yana cikin kaza. Wato ka zama ɗalibin ilimi da gaske, ka zama ɗalibin ilimi da gaske. Kada ka damu dan an ce kai wane shi ba ruwan shi ma ko da wani abokai ko da wani fira, ɗan lokaci ne malam. Kada ka damu, ka sa ma kanka, ka riƙe littafi, ka riƙe wannan. Wani lokaci kana cikin tafiya ka yi muzakara, ka tuno, ka dinga karanta abin da ka haddace a kanka. Ka haddace wani hadisi ka kawo shi. Ayoyin Ƙur'ani ne su suka fi sauƙi. Ka tashi daga nan za ka je ka kawo wani rubi'i biyu, uku, huɗu izifi. Ka samu lokaci kawai kana zaune ka ci gaba da karanta Alƙur'ani, don ya zan Ƙur'anin akwai shi. To duk irin wannan abun nan. Ta'alimul ilmi min muhimmatir rusuli ila aqwamihim, babban aikin da manzanni suka yi wa al'ummar su shine koyar da ilimi. Shi yasa Allah ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, wanda zai koyar da su alkitaba alqur'ani wal hikmata, ya koya musu kuma me hadisi. Alhikmata shine hadisi. Wa yuzakkihim, ya tsarkake su daga dukkan wata kazanta zuwa ga abin nan. Innaka antal azizul Hakim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina, tabbas Allah ya wa mu'mine baiwa.
Tabbas Allah ya taimaki mu'minai. In ba'atha fihim rasulan min anfusihim, da ya aiko manzo irin su mutane. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. Fal hadi huwa al ilmu an-nafi'. Fal huda da ya ce rasulahu bil huda, to huda ɗin nan shine al ilmu an-nafi'u, ilimi mai amfani. Wa dinul haqqi shine al-amalu salih. Wallazi arsala rasulahu bil huda, shi Allah shine ya aiko manzansa da ilimi mai amfani. Wa dinul haqqi, ya aiko manzan da kuma aiki na gari. Li yuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Al ilmu sabiqul amal wa daliluhu. Wato shi ilimi shi ke gabatar aiki. Kafin ka yi abu ai sai ka san shi ko? Shi sabiq shine farko, ilimi shine farko. Kuma shi ilimi shine dalil, shine jagora ga ilimi, ga aiki. An gane ko? Zai ja ka zuwa ga aiki. To shi ilimi shi ke gabata, shi ke fara zuwa, sannan sai aiki ya biyo bayansa. Da haka shi ilimi shine ke yi wa aiki jagaba, shine dalil nashi. Fala tasihu al-a'malu wa la tuqbalu illa bil ilmi. Shi yasa Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Al-ilmu alladhi athna Allah alayhi huwa al-ilmu ash-shar'i. Ilimin da Allah madaukakin sarki asna, an ce sana'u shine yabo. Ilimin da Allah ya yaba shine ilimin shari'a. Dan uwa, ka riƙe ilimin shari'a kuma zaka iya. Kai din zaka iya. Akwai wanda sai da ya gama secondary school amma bai iya tada baki ba. Ya gama secondary school bai iya tada baki ba, bai san alifun ba'un ba. Amma ya ɗora wa kansa idan an zo masallaci ya ga inda ake karatun Alƙur'ani. Shi kuma ya ce to waya za a yi iya wannan. Ya sanya karatu a wajen malami ana koya mai alifun ba'u, ya fahimci wa'annan haruffa, ya gane su da fataharsu, har ya iya ɗan ƙoƙarin tadawa. Ya zo yana neman ilimi. Wallahi sai da Allah ya masa baiwa ya haddace Alƙur'ani, yana daga cikin mafi darajar wanda na sani masu hadda Alƙur'ani. Wa in kana kawai muryar tashi saboda bai taso ya koye ta ba yana yaro, to ba ta da zaƙi, amma da hukunce-hukunce da ƙa'idojin tajwidi da waye duka masha Allah ya ƙware a cikinsu. Saboda me? Sa kai, jajircewa. Da haka ba kama kara ba. Ya gama secondary school bai iya tada baki ba, amma yana cikin mafiya kyawun masu kyawun hadda. Malam, ɗaukan marai ne da sa marai. Shedan zai zo ya maka barazana, iya. Wallahi zaka iya. Sai dai in baka sa kanka ba. Amma zaka iya. To ka sa kanka, ka jajirce. Ɗan abin da kake da shi na ilimi, ka yi ƙoƙarin faɗaɗa shi kulli yaumin, ka ga menene za ka yi ka ƙaru, menene za ka yi ka wuce inda kake. Ka haƙura da wasu abubuwan da za su shagaltar da kai, sharrin shaiɗan ne. Al'ilmu allazi asna Allahu alaihi huwa al-ilmu shar'i. Ilimi na zamani, ilimi na sana'a ba shi ba ne Allah ya yaba, shi ma yana da muhimmancinsa. In an zo ga babin ilimin boko, ilimin sana'a, to wannan yana da muhimmancinsa a shari'a za a kawo shi, amma ilimin dai da Allah yake yaban masu shi, to shine ilimin addini. Wa ma siwahu wasilatun ilayhi, duk abin da ba shi ba to sai dai hanya ce zuwa ga ilimi. Ka ilmin nahawi, kamar ilimin nahawu, aw mu'inun alayhi, ko kuma mai taimaka masa kal ulumud dunyawiyya, kamar ilimi na Rayuwa. Qala Ibn Rajab rahimahullah: fa afdalul ilmi al-ilmu billah. Mafi falala ilimi shine sanin Allah. Wa huwa al-ilmu bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi, kasan Allah da sifofinsa da sunayensa da ayyuka, me aikin Allah wanda yake banta da su, ilimin aqida kenan. Allati tujibu li sahibiha ma'rifatallahi, wanda za ya sanya mai ilimin ya san Allah. Idan mutum ya jahilci Allah, sai a samu matsala. Wa khashiyatahu wa mahabbatahu, ka ji tsoron Allah, ka so shi, ka samu kwarjinin sa, haibatahu wa ijlalahu, ka girmama shi, wa azmatahu, ka kambama shi. Wa tabattul ilaihi, sannan tabattul, ka yanke alaka da kowa ka koma alaka da Allah. Wa tawakkul alaihi, dogaro gare shi. Wa rida anhu, gamsuwa da shi, ka yadda da abin da duk Allah ya kaddara maka. Wal ishtigala bihi duna khalqi, ka shagaltu da Allah ka manta da wani. Wa yatba'u dhalika al-ilmu bi mala'ikatihi, haka bayan haka sanin mala'ikun Allah, sanin littattafan Allah da manzanninsa da ranar lahira, da kuma bayani filla filla tafasilu zalika. Al-ilmu bi awamirillahi wa nawahihi wa shara'ihi wa ahkamihi, sanin dokokin Allah, abin da ya hana, shari'ar Allah, hukunce-hukuncen Allah. Wa ma yuhibbuhu min ibadihi, da abin da Allah yake so ga bayinsa na maganganu da ayyuka az-zahira wal batina. Wa man jama'a hadhihi al-ulum, wanda ya tattara wannan ilimi, al-ilmu billahi, malaikatihi, rusulihi, kutubihi, wal yawmil akhir, wanda ya san wannan, wa huwa min al-ulama ar-rabbaniyin, to wannan yana cikin al-ulama ar-rabbaniyun, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Al-ulama'u billahi, al-ulama'u bi amrillahi. Li ahammiyati al-ilmi amara Allah nabiyahu bit-tazawwud minhu. At-tazawwud, zada, za azadu shine guziri. Kullum ka nemi Allah ya ƙara maka ilimi, dan Allah maɗaukakin sarki da ya umarci annabinsa bai ce ka ƙara man dukiya ba, sai ce ka ƙara man ilimi. To ita dukiya da kake gani kowa na santa, ɗalibin ilimi shi ma yana santa. To yanda kake son Allah ya baka dukiya, ka so Allah ya baka ilimi fiye da yanda kake son Allah ya baka dukiya. An gane ko? An gane ko? An fahimta ko? Ka dinga addu'a Allah ya baka, ya ƙara, ya daɗa maka ilimi, kuma ka jajirce. Addu'a ba ta yi malam, addu'a ta yi maka kaɗai ka samu ilimi ka ci gaba da addu'a Allah ya sa in haddace Qur'ani kai zaman ka. Ba a yin haka, wannan ganganci ne. Ilimi sai da yi, karatu sai da yi. In ba a yi ba, ba za a samu ba, don haka sai an jajirce. Kuma ba a samun ilimi da ragganci. La yustada'ul ilmu bi rahatil jism. Ba a samun ilimi ta hanyar hutawa. Jikinka ya huta, so kake ka huta, ka ce kuma ka samu ilimi, a da wasa kake yi. Allah ya ce wa qul rabbi zidni ilma, Allah ka daɗa mun ilimi. Wa nasihatul ulama iya tazawwud min al-ilmi. Da haka kullun nasihar da ake wa malamai ko malamai ke yi shine kai ƙoƙari ka samu ilimi. Yau menene ka ƙaru da shi wanda da baka san shi ba? Gobe me ka ƙaru da shi wanda da baka san shi ba? Haka zaka ba da lokacinka gaba ɗaya, ka ba da lokacinka gaba ɗaya kai tai. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah: wa ma azalu uharridu an-nasa 'ala al-ilmi li'annahu an-nur alladhi yuhtada bihi. Wa ma azalu, ba zan gushe ba, uharridu an-nasa 'ala al-ilmi. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'ala al-qital. Ba zan gushe ba ina uharridun nasa, wato ina kwadaitar da jama'a akan ilimi. Ba zan gushe ba ina kwadaitar da jama'a su tashi su yi ilimi, su tashi su yi ilimi. Wa'annan malaman namu na zamani, su Sheikh Usaimin, su Sheikh Bin Baz, su waye, aikin da suka yi suka ce ba su da wani lokaci. Sheikh Usaimin, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, Yana kwance baya lafiya, ya ce amma sai ya ba da ilimi, sai ya yada ilimi. Yace shine hasken, shine hasken. To shine mala ya ce ba zan gushe ba ina kwadaitar da jama'a kan neman ilimi, saboda shi ilimi hasken da ake amfani da shi a ga wuri ne. Kamar cikin duhu ne kana torchlight ko wayar kada zaka kunna fitila, duhu ne duddum a cikin ɗaki. To kaga wannan hasken da zaka haska, zaka gane abin da kake so, zaka gane ina ka nufa, zaka gane me zaka yi. To shi ilimi shine wannan hasken. Rayuwarka in babu ilimi cikin duhu kake. Da haka Malam Ibn al-Jawzi ya ce ni ba zan gushe ba ina zaburar da jama'a, ina kwadaitar da su, matasa ku tashi ku yi karatu, matasa ba ku makara ba, matasa ku jajirce, ku jajirce da gaske, za ku iya, za ku iya. Nan da shekara 15 muna so a samar da wasu malamai sosai. Wallahi za ku iya, za ku iya, sai dai in ba kwa yi, sai dai in ba kwa so. Wa qala Ibn Hajar rahimahullah wa qawluhu azza wa jalla wa qul rabbi zidni ilma. Ibn Hajar Allah ya masa rahama ya ce da Allah ya ce wa qul rabbi zidni ilma, wadihu dalala fi fadl ilmi, fili ne yake nuna falalar ilimi. أن الله تعالى لم يأمر نبيه صلى الله عليه وسلم بطلب الازدياد من شيء إلا من العلم. Saboda Alƙur'ani ba inda Allah ya ce wa annabi ya nemi ƙarin wani abu in ba ilimi ba. Wal muradu bil ilmi al ilmu shar'i. Da aka ce ilimi ba komai ake nufi ba in banda ilimin shari'a. Allazi yufidu ma'rifata ma yajibu alal mukallafi min amri dinihi, abin da yake nuna mukallaf, al mukallaf shine al baligh al aqil, awwalu ma yajibu alal mukallaf, wato al'amarin dinin addinin sa na ibada da zamantakewa, wal ilmu billahi wa sifatihi wa ma yajibu lahu min al-qiyam bi amrihi wa tanzihihi anin naqa'is, da kuma tsarkake Allah daga dukkan wata tawaya naqa'is. Wa madaru zalika ala tafsiri wal hadisi wal fiqh. Da haka hakan zai kewayo ka san ilimin tafsiri, ka san ilimin hadisi, ka san ilimin fiqh. Wannan ƙarshe kenan kai matuƙa. Wa'annan ilimin guda uku su ne manyan ilimin muka, amma suna da shimfiɗa. Shimfiɗar su kaga haka Alƙur'ani, koyan karatunsa, haddace shi. Alhamdulillah, ka haddace Alƙur'ani, ka yi kyakkyawa hadda. Wai ya ce baya iya haddacewa, ya mantawa yake, sai a samu kuskure uku a cikin shafi ɗaya, sai a ce ba da gaske kake ba, baka fahimci ilimi ba ne ba. Ai in ka gane ilimi, ai ayar da ta ɗan sanya maka wata shubha sai ka bata wasu awoyi ita kaɗai ka dinga nanata ta. Ai duk wani shafin da kaga akwai wata ƴan ƙura-ƙura, sai ka ce to ka san yadda za ka yi. Da na zo na samu wannan shafin, sai na ga ya ɗan ni dai ina ɗan samun matsala, ina samun matsala da surata kaza. Shikenan yau wata 3 kana cewa kana samun matsala, har yanzu kuma kana nan cikinta. Sai dai an tashi ka ce ni da sura kaza tana wahalar da ni. Ai ba a yin haka ne. Samun wani dare za ka yi, ana gama sallar isha'i, ka ce yau ba za ka yi bacci ba zuwa asubahi, ka ci gaba da nanatawa kai ta yi, ko ka samu wani lokaci ka jajirce ka yi, sai ka kakkaɓe ƙurarta, to ka gama da ita. Ya ce a shi baya ganewa, sai a ce a kai ke baka sa kanka ba. Dama ilimi ba haka yake ba, ba haka ake yin ilimi ba. Duk wani abu da ka ga yana da inda yake da ɗan ƙura-ƙura, ai sai ka naci nacewa. An fahimta ko? Da haka babu dalilin da za a zo a ce wai akwai wani wai wuri kana ba da hadda, kana haddace, ka haddace Qur'ani, ka zo kana muraja, amma a shafi ɗaya an samu kuskure uku. Haba malam, ba a samun, ba haka ake son ɗalibin ilimi ba. Kuskuren ake so ka kore ya rabu da kai gaba ɗaya, ka riƙe. An gane ku? Iza zahara ilmu, ku fahimci wannan ƙa'ida. Duk sanda aka ce wani ilimi ya bayyana, Fi baladin, a wani gari, kasura fihi alkhairu. Duk unguwar da aka samu matasa sun riƙe ilimi, sun jajirce wajen neman ilimin addini, to alkhairai za su yawaita cikin unguwar. Duk unguwar da aka samu matasa sun yi watsi, sun yi biris da neman ilimi, to matsaloli kala-kala za su ci gaba da addaba wannan unguwar. Wala tana cikin matsala. Duk garin da aka samu ɗalibai ilimi, to akwai alkhairi. Ibn al-Qayyim yake cewa fama kharabul alami illa bil jahl. Ba abin da yake rosa duniya sai jahilci.